وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, 1 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar jerin watannin musulunci. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya muwafaka da 27 ga watan 10 miladiya shekara 2025 in saka. A wannan masallaci mai albarka, masallaci mai girma marigayi sarkin kofan Zazzau, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Sai ci gaba kamar yadda aka saba cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid da babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, wanda a jiya muke jin aka ba shi kujera na zama muftil am na ƙasar Saudiya, babban mai ba da fatawa a ƙasar Saudiya bayan rasuwan Ali Sheikh. Allah maɗaukacin sarki ya taya shi riko, Allah maɗaukacin sarki ya haskaka mishi, ya riko da tunaninsa da bakinsa da ya mishi, ya shige mishi gaba. Allah maɗaukacin sarki ya datar da shi akan daidai, shi da sauran ƴan uwan shi. Muna nan akan fasali na biyar, fasali da ke magana akan falalan sahabbai da abin da ya wajaba mu kudurta dangane da su, da kuma matsayin Ahlus sunna wal jama'a dangane da abin da ya gudana tsakanin su na rigima, wanda muna kan wannan gaba ne yake jin satin da ya gabata mun tsaya daidai ina shimfiɗan da malam ya yi, ya gaya mana dalilin da ya sa aka samu wannan rigima tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanto tare da bayani idan tsayi kaɗan a kai, inda muka kwana a in gaban farko da malam yake karke ke cewa rigima da rashin daidaito da fahimtar juna da ya faru tsakanin sahabbai ya samo asali ne akan kashe Sayyidina Usman bin Affan, Allah shi kara masa yadda. Aka samu wasu munafukai makiya addinin musulunci suka shigo musuluncin, kamar da malam ya gaya mana, wanda a saman su shine Abdullahi bin Saba al-Yahudi, bai Yahudan Yaman. Duk shi ya kitsa wannan, ya amfani da wasu 'yan tajira na wurin aiwatar da wannan mugun manufa ɗin nasa. Abin da ya faru dai ya faru, aka samu rura wutan rigima da gaba tsakanin wannan ɓangarori guda biyu. Suka raba kansu, wasu suka shiga wancan rundunar, wasu suka shiga wancan gefe. Suka yi amfani da dukkan wata dama da suke da shi na ruruta wutan gaba tsakanin wayannan ɓangarori na al'ummar musulunci a wancan lokaci, ɓangaren Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuma Muawiya bin Abi Sufyan. Kuma wannan rigima, malam yake cewa wa hasal al-qital bayna sahabati ala ijtihadin minhum. Wannan rigima da ya faru tsakanin sahabbai har ya kai an yaƙa juna, ya faru ne ƙarƙashin ijtihadi na kowanne daga cikin su. Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda, ina fahimtar shi shine khalifa. Saboda haka wajibi ne kowa ya mishi mubaya'a, duk wanda ya mai tawaye ya halas ne ya yaƙe shi. Wannan shi ne dalilin da yasa ya kulla yaƙi da shi a rundunar Muawiya. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Shi kuma Muawiya yana ganin tunda aka kashe Sayyidina Usman, ya kamata a nemo wannan suka kashe Sayyidina Usman din ne a hukunta su tukuna, in dai har babu goyon bayan waɗanda suke kan madafun iko a lokacin. Saboda haka me kuka yi? Shi kuma yana ganin Ali bin Abi Talib ba lokacin haka ne ba yanzu. Saboda haka shi bai da awon shi khalifanci ba, kamar yadda za mu ji a gaba, shi Muawiya kenan. Kuma ba ya yaƙi Sayyidina Usman akan shi halifa ba ne. To tunda za a yaƙe shi saboda bai mu baya ba, kaga shi kuma dole ya kare kanshi ko. To malam ce kala sharuhu tahawiyya, Mai sharhin Tahawiyya, aqidat Tahawiyya, yana cewa annal asal ar-rabti inma yahdusu munafiqun zindiq. Lalle asalin ar-rabt tawaye ya faru ne, wanda ya fara shi, wanda ya dasa shi shine wani munafiki zindiki. Qasduhu ibtal din al-islam wal qadhi fi rasul sallallahu alaihi wasallam kama dakara dhalika al-ulama, wanda manufan shi shine rusa addinin musulunci da kuma suka game da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar yadda malamai suka faɗa. Malam ya ce fa inna Abdullahi bin Sabai, lalle shi Abdullahi bin Sabai al-Yahudi al-Yamani, lamma azhara al-islam, da yanda ya zo ya shiga musulunci ya bayyana duniya cewa shi musulmi ne, arada an yafsudu din al-islam bi makrihi wa khubsihi kama fa'ala Bulus bi din an-nasraniyya. Sai ya zama jirgi ɗaya ta kwaso shi da shi da Bulus, sai ya zama manufan shi sai ya ɗauki gabaran rusa addinin musulunci da makirci da barna da kisisina, kamar yadda Bulus ya yi dangane da addinin Nasara. Ya zo ya rusa addinin Nasara, addinin Annabi Isa alaihi salam, ya tafi ya bar Ahlul kitabi a kai. Ya zo ya kulla kisisina, ya bi Barnabas ya kashe, haka nan ya kuma ya bi Jacob ya kashe. Duk wasu sabon Annabi Isa alaihi salam sai da ya ga bayansu shi Bulus. Sannan ya zo ya zauna, ya ɗauki alƙalami da biro da takarda, ya rubuta Bible nasa na karan kansa, ya tusa ƙarya da ƙarere, ya jirkita addinin Kiristancin, ya jirkita addinin Nasara kai zance. Saboda haka ya zo wancan gari can, ya zo Turkiya a lokacin, ya haɗu da waɗancan sarakunan Rumawa, suka yi musu tallan addinin Masihiyya a lokacin irin wanda ya zo da shi. Mahaifiyan sarkin ta fara karɓa, ta kira sarkin ya karɓa bisa wani tsari da yarjejeniya cewa shi addinin Masihiyya ya rikide ya zama shine addinin Rumanci, rikide ya zama Rumanci. Saboda haka sai aka bi dukkan wani tsare-tsare na Rumanci, sai aka ɗauke shi kacokan, sai aka tsunduma shi a cikin Masihiyya. Sai zama na yanzu mutane suna bin aƙidar Rumanci ne, gargajiyan maguzancinsu, a maimakon me addinin da Annabi Isa ya tafi ya bar mutane a kai. To da tun daga lokacin Bulus ya lalata addinin Masihiyya kakaf, addinin da Annabi Isa alaihi salam ya tafi ya bar me, ya bar Kiristoci a kai, ko ya bar ɗalibansa a kai, ya bar Ahlul kitabi a kai. To saboda haka sai ya zama manufan shi wannan Abdullahi bin Saba'i da shi Bulus, ba Bulus ɗaya, kamar da Paul ya yi, to manufansu guda ɗaya. Malam sai yake cewa thumma azhara al-amru bil ma'ruf, yake cewa binin nasraniya fa azhara tanassuki. Daga nan sai ya nuna kanshi a matsayin mai riko da addini, mai ibada, irin mutanen nan masu jin tsoron Allah. Da wannan ya ribaci kwakwalen mutane. Thumma azhara al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sannan ya zo ya fara da'awa ayi daidai, ayi abu, a kauce ma abin da ke barna. Hatta sa'a fi fitnati Usman wa qatlihi, har ya kutsa ya kai komo dangane da fitinar da ta faru dangane da Sayyidina Usman alaihi salam radiyallahu anhu kai, da kuma kisan shi Sayyidina Usman. Shi di ya shiga, shine masterminder na waɗannan abubuwa. Summa lamma qadima al-Kufa, sa'annan yayin da ya tafi Kufa, azhara al-gulu fil Ali wan nasr lahu, sai ya rinka gulu, ya wuce gona da iri dangane da Aliyu dan Abi Talib, Allah shi kara masa yadda. Saboda haka sai karkata zuwa ga Ali bin Abi Talib, ya zamana ya wuce gona da iri dangane da shi, yana ba shi matsayi har na zama Allah. Su suka fara allantar da Annabi Isa Ali bin Abi Talib, sun kai wannan matsayin, suke ce mishi shine Allahnsu. Yake cewa lamma ra'aytu al-amra amran munkaran, Ali bin Abi Talib yake cewa inda na ga al'amarin nasu ya zama mummuna, al'amari ne mummuna, ya ce a castunari sai na hura wuta wada auta Kambar, ya ce na kira bawa na Kambar ya dinga auna su a ciki. Lokacin da suka bashi wannan matsayi, suka bashi wannan sifa din, sahabbai suka bashi shawara cewa ai musu wani azabar dai, ai musu wani hukubar. Shi kuma yana ganin ai wannan ita ce hanya.
Saboda jarimar su ta yi muni da yawa, kawai a hura wuta a kona su. To abinka da gababbu suka sallama, suka yadda su shiga wutan, sai suna cewa al'ana haqqaqa anta ilahu, ai yanzu ma ya zama na yanzu ya tabbata mana cewa kai Allah ne. Saboda wa ma mu'azibu bin nar illa ilah, ba mai azaba da wuta ai sai Allah. Kaga laifi suka aikata, suka ce shi Allah ne, yace bari ai musu azaba na karke, a musu hukuba na karke. Maimakon kuma su dawo sai suka ce ai yanzu ma suka ga dalili. Kaga bai sa sun koma da baya ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka malam sai yake cewa yayi haka ne liyatamakkana bidhalika min agradihi, dan ya samu daman tabbatar da burinsa na rusa musulunci. Wane ne Allah? Ba abun bauta guda ɗaya ba. An gane wane ne al-ilah? Ba shine Allahu ba. To an aka fara jingina ma wani bawa cikin bayan Allah da wannan matsayi din, kaga ba an rusa musulunci ba. Wa balaka zalika aliyan, wannan labari ya kai masa Sayyidina Ali bin Abi Talib, fa talaba qatlahu, ya neme shi dan a kashe shi. Fa hariba minhu ila Karkais, sai ya gudu ya tsere zuwa ga Karkais. Wa khabaruhu malan ya ce ma'rufun fil tarikh, ya ce labarin shi wannan Abdullah bin Saba'i al-Yahudi, wannan tsinan nan, ya ce abu ne sananne a cikin tarihi, ba abu ne wanda ya boyi ba. Yace kala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, bijimin malami Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi yana cewa rahimahullahu ta'ala, ya ce falamma qutila Usman radiyallahu anhu, yayin da aka kashe Usman dan Affan, Allah shi kara masa yadda, tafarraqatil qulub wa azmatil qulub, daga nan zuciya ta sai ta rarraba, sai zama musulmai suna da tunani daban-daban da juna, wa'annan suka yi nan, wa'annan suka yi nan, damuwa ya girmama a cikin zukatansu. Wa zaharatil ashrar wa dhalla al akhyar, daga nan miyagun mutane, mutanen banza sai suka samu nasara. Haka nan kuma su al-akhyar, mutanen kirki, kafansu sai darje. Wasa fil fitnati man kana ajizan anha, daga nan sai aka samu waɗanda suka zama, sai aka samu wasu mutane da yawa sun kutsa cikin wannan fitina ɗin, wanda suka kasance man kana ajizan ko wa ajiza anil khairi was sala min kana man kana yuhibbu al-iqamatu, wanda kuma suka samu gajiyawa da kasawa dangane da alkhairi da kuma salahantaka, wanda man kana yuhibbu iqamahu, wanda suka kasance suna son tsaye da shi a alkhairi din da salahanta da abin da ake ce ma salaha. Fa baya'u amiral mu'minin Ali bin Abi Talib, daga nan sai aka yi ma Ali bin Abi Talib mubayi'a radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda. Wa huwa ahaqqun nas bil khilafati, Ali bin Abi Talib a wannan lokacin shine mafi cancantan mutane da zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hina izin a wannan lokaci. Wa afdalu man baqiya, kuma a cikin waɗanda suka yi saura shi yafi kowa daraja a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lakin kanat alqulubu muftarika mutafarriqa, sai dai a lokacin zukata sun rabu biyu, sun rarrabu. Wa naral fitna, wasu suna ganin anya ai to yanzu tunda aka shi Sayyidina Usman ya kamata a ce an nemo waɗanda suka kisan ne, an ɗauki mataki a kansu. Wa naral fitnatul mutawaqqidatun, sai wutar da fitinar da aka kunna ta sai ta ruru. Falamma tattafiqal kalima, falam tattafiqal kalima, sai ba a samu harshe ɗaya a tsakanin musulmi ba a wannan lokaci din, sai ra'ayinsu bai zo ɗaya ba. Walam tantazimal jama'a, al'umman musulunci a wannan lokacin ba su zama a wuri guda ɗaya dunkule ba, ta zama dunkulalliya ba. Daga nan sai aka fashe. Walam yatamakkan al-khalifatu wa khiyar al-umma min kullin ma yuriduna min al-khairi wa dakhala fil firqati al-fitnati wal aqwam. Sai ke cewa walam yatamakkan al-khalifa wa khiyar al-umma, daga nan Ali bin Abi Talib da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen kirki ba su samu dama min kulli ma yuridunahu, na dukkan abin da suke buƙata ba su tabbatar da shi a wannan lokacin, min alkhairi, na alkhairai ba su samu daman tabbatar da shi ba, saboda al'umma sun kasu kashi biyu. Wa dakhala fil firqati wal fitnati aqwamun, daga nan sai aka samu wasu mutane sun shiga cikin rarrabuwa din da saɓani da fitina din.
Wa kana ma kana, daga nan abin da ya kasance ya kasance. Menene ya kasance? Shine me? Yaki tsakanin al'ummar musulmai. Yace wa qala aidan mubinan mubayyana uzran al-muqatilina min as-sahaba. Haka nan Ibnu Taymiyya ya ci gaba da bayani akan uzurin waɗanda suka yi yaki daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam fi qitali Ali wa Muawiya, wurin yakan Ali bin Abi Talib a gefe guda da kuma Muawiya shi ma a gefe guda. Saboda Muawiya yana gefe akwai sabbai tare da shi, Ali bin Abi Talib shi ma yana gefe akwai sabbai tare da shi. Saboda haka wannan shine fitinar da ta faru. Sannan kuma a ƙasa akwai kuma munafukai waɗanda su kuma suka ɗauki gabaran rura wannan wutan fitina ɗin da dukkan waɗannan sharri ɗin. Allah madaukakin sarki da ya kaddara haka sai suka zama su ne sabab, su ne sanadi, bisa wata hikima kuma ta Ubangiji ta'ala akan kaddarawan haka. Wai shi malam yake cewa wa Mu'awiyah lam yad'i al-khilafa, shi Mu'awiya bin Abi Sufyan bai da awan shi halifa ba ne, wa lam yubayi lahu biha, kuma ba a yi mishi mubayi'a da ita cewa shi halifan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, hina qatala aliyan, yayin da ya yaki Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa lam yuqatil aliyan annahu khalifatun, kuma bai yaki halifa Ali bin Abi Talib a matsayin yana yaki da halifa ba ne, a'a. Wala annahu yastahiqu al-khilafa, bai yake shi akan cewa shi ya cancanta da zama halifa ba, a'a. Wa kana Muawiya yuqiru bin nabi zalika, bai yaƙi Ali bin Abi Talib akan shi halifa ba ne shi Muawiya, kuma ba yaƙi Sayyidina Ali bin Abi Talib akan shi yana ganin shi ya cancanta da halifa shi laifanci ba. Saboda ka yaƙin ba an yi ne saboda shi yana kwaɗayin mulki da shugabanci ba, a'a. Shi ya yi yaƙi ne akan tsawon farko ya kare kansa, saboda yana da runduna a Sham, shine gwamnan Usman a Sham. Shi kuma Ali bin Abi Talib shi kuma gashi a matsayin shi na halifa yana da runduna, to kai mu mubaya, ka ji abin da ke faruwa. Shi kuma ya ce a ba maganar mubaya ba ne yanzu, wayanda suka sha Usman ne aka yi musu, a nemo su tukuna. To kaga yanzu kuma shi Ali bin Abi Talib yana ganin dole ne kai mubaya, in kuma ka ki yakan ka za a yi, to ya naɗa runduna za a yi yaƙi, to shi kuma ai zai kare kanshi ko. Haka ne, haka ne. Saboda haka kowa sai ya yaƙin bisa ijtihadi nasa, ya cewa dukkan su sabbai ne, amma kowa yayi ne a bisa menene fahimtarsa. Kuma ka'ida wanda ya ijtihadi ya saba, Annabi ya ce yana da lada guda nawa? Daya. Wanda ya ijtihadi ya kuskure, ijtihadin sa kenan. Wanda kuma ya dace yana da lada guda nawa? Biyu. To kaga ashe duka ba wanda zaka zarga. Ba za ka ce za ka goyi bayan Muawiya ka zarge su Ali bin Abi Talib Allah shi kara musu yadda, ko ka goyi bayan Muawiya Allah shi kara musu yadda kai zargi a Muawiya ba Allah shi kara musu yadda, balle har ka rinka jefa Muawiya da mugun magana kamar da in shi'a suke yi. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك ra'ufur rahim. Kuma ai su ba ma'asumai ba ne, za su yi kuskure. Wannan yana daga cikin abin da zai tabbatar maka su ba ma'asumai ba ne, saboda haka abin da suka yi na kuskure sai ka kauda kai, ka roƙan musu gafaran Allah madaukakin sarki. Malam ya ce wa kana Mu'awiyatu fi qirru dalika bi zalika. Mu'awiya ya kasance yana tabbatar da haka cewa shi ba halifa ba ne, kuma ba wai shi ne ya cancanta da halifanci ba. Duk wanda ya tambaye shi liman sa'alahu anhu, haka yake gaya masa. Wala kana Mu'awiyah wa ashabuhu yarawna an yabda'u aliyan wa ashabuhu bil qital. Kuma a lokacin ai shi Muawiya ba shi da fahimta cewa ya auka ma Ali bin Abi Talib shi da sahabbai da suke bayan sa hari, wala ya'lu, an gane da kyau, bil qital ko wala ya'lu, kuma yake cewa bil qital, ya ce bal lamma ra'a Ali radiyallahu anhu, yayin da shi Ali bin Abi Talib Allah shi kara masa da yaga cewa shi wa ashabu da sahabbansa annahu yajibu alaihim ta'atun wa mutaba'atun, cewa wajibi ne akan Muawiya da shi waɗanda suke tare da shi su bi Ali bin Abi Talib su mai baya, id la yakuna lil muslimina illa khalifatun wahid, saboda ba yadda zai yiwu a ce musulmai, al'umma musulmai ta samu shugabanni jagorori guda biyu sai kwara ɗaya tal. To an mishi mubayi'a, to tunda haka kai ma sai ka zo kai mubayi'a, kaga kenan yana ƙarƙashin Ali bin Abi Talib kenan, da cewa shi gwamna ne yana da runduna a tare da shi, amma in yayi mubayi'a kaga ya bi kenan. Wa annahum kharijuna an ta'atihi, kuma cewa kenan su Muawiya sun yi ma Ali bin Abi Talib tawaye, yake cewa yamtani'una an hadhihi alwajib, saboda haka wa hum ahli shaukati, saboda haka wajibi ne Yamtani'una an hadhihi alwajib, sun ƙi ba da wannan wajibin da ke kansu. Wa hum ahlu shaukati, kuma ai suna da makami. Wannan ta ɓangaren Ali bin Abi Talib kenan, yana kallon su kuma ai suna da makami. To tunda suna da makami, ra'an yukatiluhum, Ali bin Abi Talib ya ga ba makawa sai ya yake su kawai, hatta yu'addi hadha alwajib, tunda sun ƙi yin abin da ya zama wajibi a kansu, to a yake su tilas su zo su yi mubayi'a kenan. Fatahassalu ta'atu wal jama'a, fatahassalu ta'atu wal jama'a, daga nan sai a samu biyayya 100% da kuma al'umman musulmai su dunkule su zama al'umma guda ɗaya. Wahum su ayi Mu'awiyata wa man ma'ahu, malam ya ce Mu'awiya da waɗanda suke tare da shi, kalu anna zalika la yajibu alaihim, su kuma a lokaci a gefe guda suna ganin ai wannan ba wajibi ba ne a kansu, bai lazumce su ba, saboda su fahimtar su kenan. Ai yanzu in haka zai lamjishe su, to an gama da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman kenan. To an gama an kamo su, su ma an kashe su, to shikenan daga yan sai a zo a fara maganan kuma wane ne za a yi mishi baya ya zama shugaba. Kaga inda suka kuskure, su inda suka tafi akan tunaninsu ne, suka ji ijtihadin suka tsaye akan haka. To wa annahum idza qutilu ala zalika kanu muzlimina, kuma su suna ganin Mu'awiya da shi da rundunarsa idan aka yake su akan wai saboda sun ƙi mubaya'a, to an yake su ne a matsayin waɗanda aka zalunta. Qalu li anna Usman qutila mazluman, saboda ai Usman an kashe shi ne akan zalunci bittifaqil muslimina. Wannan babu saɓani a gurin musulmai gaba ɗaya. In dai musulmi ne ya san Sayyidina Usman an kashe shi ne bisa zalunci. Wa qataluhu wa qatalatuhu fi askari aliyin, kuma waɗanda suka kashe Ali bin Usman bin Affan din ba suna nan a cikin rundunar Ali bin Abi Talib, suna nan a cikin sojojinsa fa. Wa hum ghalibuna lahum shawkatu, kuma su ne ma suke da mene dan mara cikakke. To kaga da wannan shi kuma dalilin fa idan tana'a zalamuna wa atadu alaina. Yake cewa wahum ahli shawkati ko idan aka hana su, idan aka ƙi yin haka, to zalamuna, an zalunce mu, wa atadu alaina, kuma an mana ta'addanci kenan. Malai ce wa Aliyu la yumkinuhu addafuhum kama lam yumkinuhu addafu an Usman. To shi kuma Ali bin Abi Talib a lokacin bai da ƙarfi, gwamnatin shi jaririya ce, tatata take, bai da ƙarfin hana su dukkan abin da suka yi niyyar yi, kamar yadda bai iya hana su kashe Sayyidina Usman bin Affan ba. Wa inna ma aliyan, shi Ali bin Abi Talib yana ganin an yi bai'a khalifatan yaqdiru ala an yansifana wa yubzila lana al-insaf. Wa inna ma aliyan, shi Ali bin Abi Talib yana ganin an nubayi'a khalifatan, a mishi mubai'a a matsayin khalifa. In aka yi mishi mubai'a to ya kadiru ala an yansifana, daga nan zai samu daman yin mana insafi, wa yabzula lana al-insaf, kuma ya yi mana adalci kenan. To haka su suke gani. A wa inna ma alaina kai, sorry, ba anna aliyan ba ne. Yace miki ce wai aliyan la yumkinuhu dabahum kama lam yumkinuhu addaba anil Usman. Shi Aliyu bai iya hana waɗancan yan iskan yin dukkan abin da suka yi tunanin yi wanda suke cikin rundunansa, wayancan munafikan, kamar yadda bai iya hana su kashe Sayyidina Usman ba. Wa inna ma alaina, su yana shi kuma yana ganin abin da ke kansu shine an nubayi'a khalifatan, ay mubayi'a su Mu'awiya da shi da rundunan shi, yana ganin to su wajibin abin da ke kansu shine ayi mubayi'a gawa ga khalifa wanda ya kaduru ala an yansifuna, wanda zai iya mana adalci, wa yabzulu lana al-insaf, kuma ya mana adalci daidai gurgudu. To tunda Ali bin Abi Talib ba zai iya kamo waɗancan mutanen da ke cikin rundunansa ba, to ai me hikimar kuma ya mishi mubaya? An gane, a samu wani jajirtacce kenan wanda zai ɗauki gabaran a murƙushe waɗancan tukuna. In aka murƙushe su shikenan.
Sannan sai a zuwa sai a yi maganan wane ne to shi ya kamata a yi ma wa sunan shi, a yi mishi mubaya. To shi kuma a lokacin tunda an mishi mubaya ya zama shugaba. Shi kuma fahimtar shi cewa to inda Ali Muawiya ya mishi mubaya, kaga yana da ƙarfi a waje, yana da ƙarfi a cikin gida. To saboda haka za a zuwa ƙaddamar da kwamitin bincike a cikin me, a cikin gida, saboda rundunar Muawiya tana da ƙarfi. Yanzu kaga musulunci ya zama ɗaya kenan. To saboda haka za a zaƙulo wa'annan sai a hukunta su daidai da jarimar su. Wannan shine tunanin shi, su kuma ba shine tunanin su ba. A fara zaƙulowa. To ga inda tunani ya sha bamban kenan. Tunda har bai zaƙulo ba, to su suna fahimtar kuma to ashe ba zai iya ba kenan. An gane? Malam ya ce wa masaba Ahlus sunnati wal jama'a wal fil ikhtilaf alladhi hasala wal fitnati allati waqa'at min jara'iha al hurub bayna sahabati yatalakhasu fi amrayn. Malam ya ce to masaban Ahlus sunna wal jama'a dangane da sassaɓawa da aka samu, wanda wannan sabanin fahimtar ya haifar da yaƙi wadda ta auku tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya, wanda haka ta gadar da ta haifar da yaƙi tsakanin sahabbai, to za a yi samari ɗin shi, za a yi talhisin shi fi amraini akan al'amura guda biyu. Na farko ya ce al'amr al-awwal, amari na farko, annahum yumassikuna ala kalam anil kalami ko fi ma hasala bain annahum, cewa su ahli sunna yumassikuna suna kamewa anil kalami ko yumsikuna suna kamewa anil kalami fi ma hasala baina sahaba, daga zance da sharhi dangane da dukkan wani abin da ya faru tsakanin sahabbai. Wa yakufuna anil bahs biha, kuma suna kamewa daga bincike akai, li'anna tiraqata salama, saboda hanyar tsira huwa sukut an misli hada, shine yin shiru dangane da wa'annan ababen da suka faru tsakanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaquluna, kawai zaka ji suna cewa ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Allah ka gafarta mana, haka nan kuma kai gafara ga ƴan uwanmu wanda suka ragaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan, kada ka sanya wata kiyayya da gaba a cikin zukatanmu game da wanda suka yi imani, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangiji lalle kai da yawan rangwame ne kuma mai jinkai. Nan suka tsaya. Kaji an ce iyayenka sun ta rigima a baya, to ai baka da cewa me ya faru, me ya haɗa su, bari ka zo ka ce za ka yi bincike don ka gane waye mai laifi waye mara laifi, bare ka hukunta wanda za ka hukunta a ciki, ba ruwanka. In kai ɗan kirki ne sai ka shiru ka kama bakin ka ce Allah ka yafe musu. To haka ne kasancewar su ba ma'asumai ba ne, saboda ka nan an samu kuskure ya haifar da rigima tsakanin, shikenan sai ka roki Allah madaukakin sarki ya yafe musu, shikenan ka tsira. Al'amari na farko kenan. Na biyu, amru sani al-ijabatu an al-athar al-marwiyati wal fi masawi'ihim wa dhalika min wujuh. Yace amsa an al-athar, dangane da amsawa an al-athar al-marwiyati, da game da atharora wanda aka ruwaito fi masawi'ihim, dangane da tubatuban su, aka ce ai sun yi kaza ba daidai ba, sun yi kaza ba daidai, wa dhalika min wujuh. To wannan ana ba da amsa ta fuskoki da yawa. Na farko, anna hadhihi al-athar minha ma huwa kadhibun qad iftaraha a'da'uhum liyushawwihu sam'atahum. Malam yake cewa abin da ba za ka ji suna cewa, musamman in Shi'a, ai tarihi ne ya tabbatar, tarihi ya ambaci an yi kaza, ya ambaci sun yi kaza, ya ambaci sun yi kaza, ya ambaci sun yi kaza, saboda haka su kuma dole su faɗa, ai tarihi ne ya tabbatar, saboda haka ba daga kafa, tunda dai yana rubuce a cikin tarihi za su faɗa. To idan aka zo aka faɗa maka irin wa'innan, to amsa akan wannan zaka amsa ta fuskoki. Na daga ciki shine wa'innan atharoran bayanan da aka samu a cikin tarihi, min ma huwa kadhibun, daga ciki akwai wanda ke tsaban ƙarya ne, qad iftaraha a'da'uhum, suwa suka kirkira ƙaryan? Maƙiyan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yushawwihu sam'atahum, dan me? Ba dan komai ba, dan su munana kyawawan ayyukansu, dan su bice kyawawan ayyukansu, munana shi. Saboda sabon Annabi sun taso sun rayu rayuwa mai kyau, To saboda haka idan aka zo kuma ana faɗan wa'incan ƙarerayin a kansu, shikenan daga nan zaka ga ba za ka ɗauke shi ko sisi ba. Shi yasa sai ka ga duk waɗanda suke gaba gaba wurin zagin sahabbai da aibata su, ba komai suke dogara da shi ba sai me, sai tatsuniyoyin can. A ce ai sun yi kaza, ai sun yi kaza, ai sun yi kaza, ai sun yi kaza, ai sun yi kaza. To wanda ake nuna maka maganganu wanda bai dace ba game da shi, ana ɓata maka shi ne. To dama can su waɗanda suka tafi a ɗumauce a makaki a cikinsu ba su da alaƙa da shari'a ko ta kusa ko ta kusa ko ta nesa. Iya abin da suka tsinta kenan, iya abin da ya fara shiga musu ƙwaƙwalwa kenan, saboda gidadawa katakoran jahilai ne. Saboda ka shi yasa wannan kaɗai suka sani, kuma da shi suke rayuwa, da kuma shi za su fake, da shi za su fake. Na'am, bai fita a zuciyarsu, saboda ai shi suka sani, banda shi ba san komai ba. Yanzu wa'innan bayanan na shari'a already dama ba su da ita, ba san ta ba. Kawai da sun waye gari sun gansu musulmai, amma ina ilimin musuluncin ba shi tare da su. Sai aka zo aka fara yaɗa propaganda, ana kiransu ku zo kaza gashi gashi, kuma sai ya ci karo da wasu ababuwa, wasu factors suka taimaka. To a tunda haka ne bari mu tafi. To sai aka ba su hayaniya da tasiri, shine ya shiga kwalwansu, ya riga ya zauna, sai wanda Allah ya ceto. Labarun duniya, eh, labarun duniya ne, taɗi da surutu haka za ka ji. Yanzu ai kamar yadda ake abin da ke faruwa ne, za ka ga mutum ba ruwan shi, bai da alaƙa fa da addini a zahirin shi, shi dai haifar shi musulmi, bai da, amma bai da alaƙa da addini. Abin da yasa nake ce maka bai da alaƙa da addini, ba za a kira sallah ka gan shi ya je masallaci ba. Ba na izalan ba, ba na ɗariƙan ba, ba ruwan shi da ko ɗaya. Wannan zai ce shi ba ɗan izala ba ne, to an kira na ɗariƙan bai je ba. Za ka wuce shi a bakin titi ko a dakali ko a kan kaciro suna zaune ko suna fira. Za ku je kun yi izala ku sallah ku dawo. A kira na ɗariƙan su je a yi sallah a dawo, su fa suna zaune. To kuma suna so su nuna su ma musulmai ne. Eh, yawwa, suna so su nuna su ma fa musulmai ne. To amma to kuma ina haske na shari'a da musulunci a tare su babu. Kuma yanzu dole suna so, tunda sun ɗan girma, suna so su nuna su ma musulmai ne fa yanzu. To ba abin da zai sai ɗauki calbi ya rataya a wuya. Shikenan shi ya gama. Sai ya samu MP3 a cika mishi da bege ko da wayan, shikenan ya sa yana ji iyakanta kenan. Ba zai je makaranta a karanta mishi qawaidi ba ko ahalari ko ishi ba, ɗayan biyu ba makarantar da yake zuwa a gyara mishi fatiha bakar falaki da nasu babu, ba maganan kabuli ba maganan ba'ad babu, sallan ma babu, babu. Sai dai je shakwayen shi ya tira da kwakwalwan shi, shikenan ya zo ya sha waƙa nan ita wai nan kawai shi ya biya. Kuma dole dole ka yi da mahaifi kamar musulunci shi ya fi naka. In aka zo maganan san annabi shine a gaba, kai makiyin shi ne. Eh, ya buga dadan shi a kai. Ka gani? To saboda haka lalubawa suke, wai ina ne ya fi sauƙi sauƙi inda za mu raɓi mu samu soft landing. In dai ya shigo duniyan sunna to ya san ba za ta karɓe shi ba da wannan, yana da katin aiki. To amma in ya koma sai ya duba ina ne zai kore ya sha da ƙarari cikin sauƙi, sai ga mutum ya koma. Kuma shi kenan sai ka ba wai kuma shi kenan kawai an tsaya a haka. Bayan da za ka yi zama Ahlus sunna ai ba karatu ko babu ilimin shari'a, dole sai da shi. Amma wanda ba nan ba fa sai ka ta ɗimuwa, ba haka ba ne. Yanzu duk wani shirita da zaka samu, yanzu wanda suka kai komo ba 'yan jagaliya ba ne a Kano, ko ba suka taso ba, wasu ma daga filin ƙwallo suke. Kamar yadda na ya cewa da jasi ɗinsu ne ɗan Bilki Kwamanda ya ce duka na san su. Hira aka shi bidiyo clip ɗin na gani har kala biyu, ya ce duka na san su ba na san iyayensu kaka, ba wanda ke da alaƙa da karatu, ba ruwansu da ilimi. Ya ce da su har iyayensu kakaf, ya ce duka na san su, yara ne kawai 'yan iska. Amma kaga suka zama 'yan yarfen siyasa, kaga suka mai da addini addinin yarfe. Ya zo ya karatu, Ya kore datti da dauɗa da ake ƙoƙarin jingina ma farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Kawai suka ɗauki magana suka juya shi upside down, suka hukunta maganan nashi. Wai jahili ne zai hukunta abin da malami ya faɗa? Jahili ba shi zai hukunta. Aka zugo su, suka zo suka yi abin da suka yi, aka ji su, aka karɓe su, aka kafa kwamiti, ta zo ta tattara. A cikin ƙorafi tara aka watsar da biyar, ba su da dalili. Waɗanda ake ganin suna da dalilin ya zo ya kare kanshi, aka zo aka zauna, aka yi mashi tambaya kakaf, ya ba da ansa, ya tilawar littafai. Gaban farko akan zantuttukan da ya faɗa wanda ake tuhuman shi, sai da ya kafa hujja da littattafan su, maganganun sufaye. Ba iyakanta kenan ba, wanda su sun yarda da su malamai ne yan cikinsu kuma. Sannan ya kawo na Ahlus sunna, duk ya tabbatar da abin da ya faɗa. Kowa ya ga zaman, ya ga abin da ya faru, kowa ya gani, yawanci sun gani. To amma still duk da haka bai yi ba, bai yi ba. Dole sai ya yadda ya laifi. Ka gani? To kaga ai wannan jahilci ne. Su kuma malaman da suke manya ne, kaga kuma sai wani ta'assubanci ya ɗibe su. Membobi ne a kwamitin shura. Sai ku bari a je a zauna can ku yi maganganun ku. Amma suka fara tara mutane suna wasu bayanai, tabarman kunya da hauka ake nannaɗe ta. Kaga girman kai ne. An taru sun ce babu dalili, suna ganin ba dalilin, ai duk gashi ya kawo. Yake cewa wani daga cikin masu jarida, wasu daga cikin mutane suke cewa wallahi ba mu taɓa tunanin za ka kawo wannan dalilin ba. Su ba su taɓa tunanin akwai su ba. To ka amma aka ga a ƙarke da yi wannan farfesan takaddan da ya zo, wai farfesa ne ba, academic professor, academic professor, wai shine zai ce wai inganci da rauni da inganci ba shi ya tara su ba. To me baka professorship? Ba reference ba? Professor fa, for that matter, academic line ba, wai ka ce wai babu tabbatar da abu, haƙƙaƙe abu. To ta yaya ka zama professor kai? To daidai professor mahaukata ko shine yaye yaye. To abun mamaki ne shi ya zo yana faɗan wannan. Inda a ce ni ne shugaban jami'an da na bashi professorship, Allah sai na zare ta, sai mun sauke farfesan nan, zai dawo baya, yan mai demotion, yan mai demotion. To kuma a can ƙarshe sai ai duk mun sani, kaji kuma ai duk sun sani, sai dai abin da muke gaya mu biya ne hankalin suke kwanciya. To kaga abin da suke kallo in sun sallama a haka, to ai kaga kenan mutanen su za su ha'inci, za su ce sun ha'ince su, sun dora su akan ƙarya. Matsalar implication din kenan. To kun san ƙarya ne tuntuni kuke dora mu akai, me yasa ba ku dora mu akan gaskiya ba? To shi yasa suke wannan abin da mai kama da tabarmin kunya da hauka ake nan. Shi kuma wancan dattijo bawan Allah da girman shi da komai ya yadda ya shiga cikin rigima, ya zo har kai alfahari, ya zo da littafi ba guda 30 ba guda 20 ko 30, ya zo da littafai miliyan. Wallahi ba abin da zai iya, ni ba zan duba littafi ko ɗaya ba, ya kaga alfahari. Shi kuma ilimi ai ba a mata alfahari. In har Annabi Musa alaihi salam za a ce duk duniya wa ya fi ka ilimi, ya ce ba kowa. Allah ya ce je kama jawal bahrain wurin ba maka koyi karatu. A matsayin shi na manzo fa, ulul azmi fa. To shi waye yanzu? Tun ma ba a je ko ina ba an biya mai karatu ne ai. Ya kawo maganar sahawi, aka ce sahawi biyu ne, kaga bai san ɗayan ba. To tun daga ya kamata ya san wannan. Me sunan shi, observation biyar yayi, aka karɓi ɗaya kan maganar rasuwan Qadi Iyad shekara, ya ce ya karɓa. Bai ja ba, ya ce ya karɓa. Ya tuno nan da nan ya ce ya kuskuren faɗa, amma challenges guda huɗu sai ya maida mai kayan shi ba haka ba ne. Kuma ya duka ya wanke su da dalilai. Shine hadda maganar sahawi ina yi yana irin murna ɗin nan, kasan ana so a nuna maka baka san komai ba, sai a yi a cikin nishaɗi ake gaya maka. Aka yi mai da martani cikin nishaɗi ya mai da malam lawal, malam lawal kuma ya maida mai da kayan shi, ya ce sahawi biyu ne. To kaga an biya mai karatu, to kaga ma ai ba za su ji daɗi ba. To saboda haka sai kaga har yanzu jahilai suna nan da wannan jahilcin da ke kwakwalwarsu, suna ganin sam kawai malam lawal ya zagi annabi. Duba fa ka gani. Ko kai ba faɗan kalma ma baka jin nauyin ta. Yanzu na ga Malam Abubakar, akwai wani Malam Abubakar ɗan Kano ne, wallahi haka suka je suka yayyanke maganganun shi saboda tsaban sharri. Yake cewa Menene farce ne ko na sahabi, ya ce ya fi dukkan wani sufi ne ko wani menene irin mai kama da wannan dai ya kawo. Wallahi suka gugutsar maganan, sai suka ɗauko sunan annabi suka sa a wurin. Duba fa. To yanzu shi wanda ya zo ya yi wannan, yanzu shi lokacin da yake yankewa yake yankewa ya sa wannan sharin, shi ya yake ji a ran shi? Yana jin ba matsala. Kaga shi fa ya faɗa kenan. Kaga wannan kuma radda ne. Ko a constitution, a mulki, a constitution na Najeriya sai an yanke ɗaurin shekara 20 ne akalla. To haka suka je suka daddatse. Sun mishi akan maganan da Professor Rijiyar Lemu sun daddatse. To yanzu ma na ga wannan wani jiya ya rubuta aiki, kwamitin shura aiki ya karu. Amma Muhammad bin Abdulwahab, wai sunan shi Malam Abdulwahab, tambaya a filin fatawa cewa wai me yasa mace in ta sha azumi sai a ce ta rama azumi ba za ta rama sallah ba? Yana ga me dalilin da yasa haka? Sai ya ce sai ka je ka taso Annabi Muhammad Manzon Allah daga kabari ka tambaye shi dalili. Ya ce sai ka je ka tashi manzon Allah ka tambaye shi dalili. An gane? To shine wai shi ma wannan yanzu shi ma wannan an ƙirga shi, wai shi ma kwamitin shura ce aiki a kai. Kaga jahilci ko? To amma kiri-kiri duk wannan dambarwan har yau har gobe ba su taɓa ta da kai akan wannan abin sarihi ne ƙarara a cikinsu ba, wanda ya ce annabi raƙumi. Sun magana? Ba su yi ba. Nan wani ɗan Kaduna ya hankaka ya kira shi. To kalli raƙumi ka kalli wannan, me su? Yanzu a duniyan dabbobi dai raƙumi ba dama ne. Musamman zautacce. Shi yasa malamai ma suke cewa in ka shiga daji gefen gari kaga tumaki da shanu, kawo su ka kawo gari. Je ka gidan mai anguwa ka ce wannan ka tsinta ne, a nema masu shi. Amma suka ce in ka ga raƙumi kauce ka bashi wuri. Suka ce ta in zautacce ne mugu ɗaya zai maka, ya danne ka da ƙirji, ya sa kunnen shi a wurin hancinka, sai ya ji baka numfashi sannan ya ɗaga. Kuma masu kiwo suke cewa akushi suke sawa a kai, saboda in kai mishi laifi na yana haƙonka, zai mamaye ka ne kawai ya kawo maka cafka a kai, yana cafka sai ya gatsa. To amma yana gatsa akushin sai ka zara kanka, shikenan shi kuma sai ga yashi, sai ga ya fanshi, da yake shi kuma soko ne bai da hankali, kaga an mai wayo, shikenan ya gama. Kuma suka ce hatta aski in za a yi maka in kana kiwon raƙumi, sai ga ma'askin ga raƙumin ga ka kana zaune, ka yi haka ka cire hula, ya rinka maka aski, ya rinka maka aski, raƙumi na kallon ka har ana kwashe gashin har a daina a gama askin, sannan ku tashi ku tafi. Amma kana canzawa in ka zo zai ce ba kai ba ne, daga nan an fara rigima kuma kenan. To haka suke, dabba ne wanda yake bai da hankali, bai da hankali. Yasa za ga masu kiwon shi malamai suka ce suna nan da wani tsitaka na soke raƙumi, saboda in ya haukace to sai an soke shi sai a zauna lafiya, shikenan ya tafi lahira. To amma to shine ya ce wai in kai mafarki da wani babba ma, to yake cewa wane ka gani, Allah ya tsare, wa iyazu billah. Kuma ci ta'abiyar ru'ya a fassarar malaman mafarki, mafarki da raƙumi mummunan mafarki ne, ba daga cikin mafarki masu kyau. To duk wannan hayaniyar da suke har yau, har gobe, har jibi da wannan rali da za su yi wai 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 don nuna soyayya ga annabi, sun kalli wannan matsalan? In har an kalli wancan, wannan min babu aula a kalle ta ai. In har da gaske karan annabin suke yi, to da kawai son zuciya ne kawai da ƙiyayya kawai da wani yarfe da wani abun da ake so. Shi wannan da ya ce mishi gurab, ya kira shi da wannan suna, ya kira hankaka, ya ce shi ne kai tsaye fa, tabbihi ne fa baligi suka yi kai tsaye. Shi ma an kalle shi, suna nan har yanzu a matsayin manya. Kila da su saboda suna hawa wani mukami ne, kamar da shi Alkarmawi ya ce in mu hawa wani mukami muka yi magazantattuka mu ba ruwanka da mu. To kaga su tunda su ma dama yan hakika ne ba yan shari'a ba ke to kila su a kila su wannan ya bayu zuwa su faɗa duk abin da suke su faɗa kenan. Amma kai kana faɗa sai a juya maka kuma a hukunta ka kuma a ce hakan ne. Amma kace-kace irin wa'innan misalan Ga sunan barkatai wanda in gaskiya ne su nemo su kallo su. Wani ya ce ma in kana gaban shehin ka manzon Allah ya bayyana maka, tashi ka tafi gurin manzon Allah fitar da kai. Wannan ba cin mutunci ba ne. In annabi ya zo kowa ma me amfani shi? In annabi na wurin kowa bai kai ba wallahi, kowa ya shi. Allah ya sauke. Saboda haka wayannan shine dalilai. Saboda haka in baka da shari'a a tare da kai a sahun farko, to wallahi in kwakwalwanka ta ɗiba hayaniya to an shiga uku. Lalazi an shiga uku. Duk wa'innan hayaniya ɗin to duk abubuwa ne wanda ba su inganta ba. Saboda haka wa'inda suka kaga wa'innan labarurrukan kawai don su rusa kyawawan ayyukan da sahabbai suka yi ne. Alwajhu sani, fuska ta biyu, anna hadhihi al-athar, wa'innan athar din, wa'innan bayanan da aka samu labarukan, minha ma qad zida wa nuqisa fiha, daga shi akwai wanda aka ƙara gishiri, wani kuma aka rage, wa gayyara an waje, wa gayyara an wajhiha, aka canza ta daga hakikanin ta, an wajhi sahi, daga hakikanin yadda labari yake. Wa dakhalahu al-kadhib, aka tusa ƙarya, ƙaryace ƙaryace a ciki, ƙarerayi a ciki. Malam ya ce fa huwa maharafun la yaltafitu ilayhi. To duk labarin da aka canza mata salo da kama, to abu ne wanda yake ai an juyar da labarin daga asalinta, wanda ba a buƙatar ka waiwaya ma zuwa gare ta. Alwajhu salis, malam ya ce fuska ta uku, anna ma saha min hadhihi al-athar, cewa abin da ya zama tabbas daga cikin wa'annan athar din, wa huwa al-qalil, to yan kadan ne, hum fihi ma'zuruna, to duk kutuba tubai da kurakurai na sabon Annabi sallam wanda suka tabbata, ai su suna da uzuri, li'annahum imma mujtahiduna musibuna, ko dai suka kasance masu ijtihadi ne waɗanda suka dace, wa imma mujtahiduna mukhti'una, ko kuma dai wanda suka yi ijtihadi ne suka kuskure. Fa huwa min mawarid al-ijtihad. To dukkan abin da ya faru na saɓani tsakanin sahabbai, musamman wannan arangama din da aka yi da rundunar Muawiya da Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yadda, ya samu asali dangane da ijtihadi alladhi in asaba mujtahid fihi, wanda idan mai ijtihadin ya dace a cikin sa, falahul ajrani, yana da lada guda biyu, wa in akhta'a, in kuma ya kuskure, falahu ajrun wahid, yana da lada guda ɗaya. Yace wal khata'u maghfurun, shi kuma kuskure abu ne abin gafartawa, lima fil hadis, saboda abin da yake cikin hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala ne cewa idza ijtahada al Hakim, idan shugaba yayi ijtihadi, fa asaba, ya dace, falahul ajrani, yana da lada guda biyu. Dukkan wani mai hukunci idan ya ijtihadi yanke hukunci, in ya dace da daidai to yana da lada guda biyu. Wa in ijtihada fa akhta, idan ya kuskure bayan ya yi ijtihadin ne ya kuskure, falahu ajrun wahid, to yana da lada guda ɗaya. To kaga yanzu nan ko dai ya kasance Ali bin Abi Talib shine wanda me ya dace, ko Muawiya, ko kuma Ali bin Abi Talib shine wanda ya ijtihadi ya kuskure, ko kuma Muawiya shine wanda ya ijtihadi ya kuskure. Ɗayan su dole a samu ɗaya a nan, ɗaya a can. An gane? To in ka auna su da wannan ka'idar hadisin Annabi sallam, to wai zaka zarga? Kaga babu. To kaga zargin su yin ma Annabi tawaye ne. Alwajhu rabi, malam ya ce fuska ta huɗu, annahum basharun, cewa su mutane ne fa, yajuzu ala afradihim, ya halata akan ɗaiɗaikun su, alkhata'u, kuskure, fahum laysu ma'sumina, su ba ma'sumai ba ne, ba katangagu ba ne, min adh-dhunub bin nisbati li afrad, ko ta ɗaiɗaikun su, lakin ma yaqa'u minhum falahu mukaffiratin, sai dai duk abin da ya faru na kuskure daga wurin su to yana da ababen da yake kankare shi. An gane? Adidatin minha, da yawa akwai abin da ke kankare shi. Daga ciki an yakunu na kattaba minhu, ko ya kasance sun tuba daga wannan kurakuran. Wa tawbati tamhu sayyi'a, ita kuma tuba tana kankar zunubi, mahama kanat, duk yadda zunubin ta kasance, kama ja'at al-aya bihil aya, kamar yadda ayin Qur'ani ta tabbatar. Anna lahum qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ana lahum min as-sawabiqi wal fada'il, cewa su suna da gabata da falala ma a cikin musulunci, ma yujibul maghfira, abin da yake tabbatar musu da gafarar Ubangiji ta'ala, ma sadara bihu, abin da ya faru daga gare su, in sadara, in ya faru din. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa innal hasanati yudhibuna sayyi'a, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Annahum yudha'afu lahum alhasanatu akthar min ghairihim, cewa abu na uku ana ninninka musu kyawawan ayyukansu sama da waɗanda ba su ba.
Wala yusawihim ahadun, babu wanda zai daidai da su fil fadli, a cikin falala. Wa kad sabata bi qaulin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya tabbata da faɗin Annabi, sira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahum khairul qurun, cewa sahabbai din can su ne mafi alkhairin alqarni, su waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu, wanda shi Ali bin Abi Talib da Muawiya da sauran sahabbai duk suna ciki. Wa annal mudda min ahadihim, cewa mudu ɗaya na masara ko gero ko dawa na ɗayansu, idan ta saddaka bihi, idan ya ba da shi sadaka, afdal min jabal Uhud dhahaban, ya fi daraja na wani wanda ba su ba in ya ba da koda da dutsen Uhud ne na zinari. Idan ta saddaka bihi ghayruhum, idan wani da ba su ba yayi sadaka da shi. Radiyallahu anhum wa ardahum, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda. Mana ya ce kala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya faɗa rahimahullahu ta'ala wa sahir Ahlus sunna wal jama'a, ya ce sauran daukacin Ahlus sunna da jama'a wa immatid din da jagororin addini, la yataqiduna ismata ahadin min as-sahaba, ba sa kudurta katange katan ba sa kudurta isma, katanguwa daga sabo, daga kowane ɗaya akan kowane ɗaya daga cikin sahabbai. Walal qarabati ko walal qarabati walal sabiqina min as-sahabati, walal qarabati walal sabiqina wala ghairihim, balle waɗanda suka tsere, wanda suka walal qarabati walal sabiqina wala ghairihim. Haka nan waɗanda suke kusa da su da waɗanda suka tsere suka shiga musulunci a farko farko, wala ghairihim, haka nan waninsu. Bal yajuzu indahum wuqu'i dhunub minhum, sai dai ya yana halasta, zai yiwu a samu zunubi, sun aikata abin da yake kuskure. Wallahu ta'ala ya gafir lahum, sai dai Ubangiji ta'ala yana gafarta musu bi tawbati, ta hanyar tuban su, wa yarfa'u lahum darajatihim, Allah yana daga musu darajan su, wa yaghfir lahum bi hasanatil ma'iya, Allah ya gafarta musu da wata kyawawa wanda suke kore munana, aw bi gari zalika min asbab, ko da wani wannan daga cikin ayyuka, sababi kai wanda suke sa Allah madaukakin sarki ya gafarta ma bawa. Saboda haka wanda suka zama sahabbai, waɗanda suka kasance makusanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka riga kowa musulunci, to Ahlus sunna ba sa kudurta cewa suka riga kowa shiga musulunci, ba sa kudurta cewa su katangaggu ne daga saba ma Allah madaukakin sarki. A'a, sun tabbatar cewa za su saba ma Allah, amma Allah yana gafarta musu zunubansu, yana ɗaga musu darajansu, ya gafarta musu da ayyukan da suke aikatawa. Ko da wani dalili cikin dalili. Dalili ya ce kala ta'ala walladina ja'u bis sidqi wa saddaqa bihi, waɗanda suka zo da gaskiya kuma suka gasgata game da shi, ulaika humul muttaqun. Allah ya ce waɗannan su ne masu takawa. Hum ma yasha'una inda rabbi lahum ma yasha'una kai inda rabbihim, suna da abin da suke so a gurin ubangijin su. Ta'ala ce zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamako na waɗanda suke kyautata aiki. Yukaffiru Allahu anhum aswa alladhina amilu, dan Allah madaukakin sarki ya kankare musu munanan ayyukansu da suka aikata, wa jaziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, ya saka musu ayyukansu da mafi kyawun abin da suka ce suna aikatawa. Allah madaukakin sarki ya sa cewa hatta idza balaga ashiddahu, har lokacin da ya kai karfinsa shekara 40, wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40, kala sai ya ce rabbi auzi'ini, ya Allah ka datar da ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode dangane da ni'imanka da ka ni'imta a gare ni, wa ala walidayya, da kuma iyayena, wa an amala salihan, ya Allah ka dace da ni in aikata aiki na ƙwarai, tardahu, wanda zaka yarda da shi, wa aslih li fi dhurriyyati, ya Allah ka gyara mini zuriyata, ya Allah ka shiga cikin al'amarin su ka daidaita mini zuriyana. Inni tubtu ilaika, lallai na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma lallai ina daga cikin masu miƙa wuya. Sai Allah ya ce ulaika alladhina nataqabbala anhum ahsana ma amilu, waɗannan su ne waɗanda muke karɓa daga gare su mafi kyawun abin da suka aikata. Da Allah ya ce wa natajawaza an sayyi'atihim fi ashabil janna, kuma mu kauda kai mu yafe musu kurakuran su fi ashabil janna, suna cikin waɗanda za mu ba su aljanna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace wa da sadiqil ladhi kanu ya'dun, alƙawari na gaskiya waɗanda suka kasance an musu alƙawari da shi tun a nan duniya. Yasa yan aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Aka ce fa ni'ma ajrul amili. An gane da kyau. Malam ya ce faqad ittakhadha ada'un lillahi ma waqa baina sahaba waqt al-fitnati min al-ikhtilaf wal iktital sababan lit-tawqi'ati lil waqi'ati bihim wan nail min karamatihim. Yace hakika makiyan Allah sun ɗauki abin da ya faru tsakanin sahabbai na rigima da saɓani da yaƙar juna dalili Na kutsawa cikin mutuncinsu da rusa musu mutuncinsu. Wa qad jara ala hada muhaffazat khabisa, hakika an kuma rubuce-rubuce munana akan haka. Ba'd al-kutub al-mu'asirina, wasu littafai wanda ake yin su a yau, alladhina yuharrifuna bima la ya'rifuna, wa in alladhina yuharrifuna bima la ya'rifuna wa ja'alu anfusahum hukman bayna sahabati. Malam yake cewa wa'inda suke rubuta abin da ba su sani ba, wa'inda suke kaga, suka zo suke tsare-tsare, suke yada abin da su ba su da ilimi akai. Wai faja'alu anfusahum hukman, suka sanya su su zama masu hukunci bainal ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin sabon annabi sallam, yusawwibuna ba'dhum, suna daidai, suna yusawwibuna ba'dhum, suna datar da waɗanda ba wasunsu, wa yuhdiuna ba'dhum bila dalil, kuma suna kuskurantar da wasunsu ba tare da dalili ba, bal bil jahali, suna yin haka ne ma ta hanyar jahilci, wata bai hawa da bin san zuciya. Mana yake cewa suna yin haka ne dan watar didu ma yaquluhu al-maghriduna wal hadiquna min al-mushtarikina wa adnabihim, hatta shakkaku ba'd an-nashi'ati al-muslimina mimman thaqafatuhum ko dhahalatin bi tarihi ummatihim al-majida. Saboda ka suka kutsa suna yada, suna tsintowa, suna ɗibowa, suna yin nutso, suna yin kiran ƙarya daga cikin irin abin da almushtariqun, su mutanen yamma, turawancan Yahudawa da turawancan da waɗanda suke bin bayansu, suke rubutawa game da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, har suka haifar da shakka ga cikin zukatan masu tasowa a cikin musulmai, waɗanda wayewansu dangane da tarihin musulunci abu ne mai rauni. Wa salafihim salih alladhina hum khairul qurun, haka nan kuma ba su da wayewa da masaniya tabbatacciya dangane da waɗanda suka gabace su, waɗanda su ne mafiya alhairin alƙarya. Me yasa? Saboda ba su kusanci ilimi ba. Liyanfuzu bitali ila ta'ani fil islam, haka sai suka rinka zartarwa da kutsawa da wa'annan wallafe wallan da wannan tarihin karerayin da suke karantawa zuwa ga suka ga musulunci, wata fariqu kullum kalimatul muslimina, da kuma fasa kan, da kuma raba musulunci, raba kan tsakanin, raba kan musulmai, wal ilqa'i al-bughd fi qulubil akhar, da kuma jefa kiyayya da gaba a cikin zukatan wasu daban. Akhir hadhihi al-umma, karken al'umman mutanen karke na wannan al'umma, li awwaliha, su jefa kiyayyan mutanen farko a zukatan mutanen karke na wannan al'umma. Malam ya ce badal min iktida'i bi salafi salih, maimakon su rinka yin koyi ne da magabata na kware, wal amalu bi qawlihi, kuma su rinka aiki da faɗin shi ta'ala, wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su, yaquluna, suna cewa ne, rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma kai gafara da ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kada ka sanya wata kiyayya da gaba a cikin zukatanmu game da wanda suka yi imani, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne ko mai jin kai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine abin da malam ya kawo a gurguje, wanda dukkan abin da ke sa natija na wannan shine rashin alaƙa da abin da ake cewa musulunci tun a farkon rayuwar mutum. Saboda haka duk wanda ya taso babu komai na shari'a a tare da shi, to shikenan an aka miƙa mishi wannan hayaniyan, shi ya fara cin karo da shi, shi zai karɓa. Kuma in ya shiga zukatan shi shikenan, ya zauna kwakwalwan shi shikenan, duk wani gaskiyan da ka kawo mishi kuma ba zai karɓa. Yasa tarbiyya yana da matuƙar muhimmanci. Yaron ka tun yana ɗan ƙarami ka ɗora shi akan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam da san sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadai shi zai magani. Kuma har yanzu kiraye kirayen fa suna nan. Yanzu in ka lura ma wata haɗaka da aka samu, kaga yanzu wannan tsinan nan ɗan masussuka, ka duba fa ka gani, yanzu kai kaga akwai ma hankali da fahimta a gurin mutanen nan. Ba irin wa'inda suke takama da hadisi, shehul hadis a Kano, shi masussuka ya zo ya rusa hadisi ne, kai kuma ana ce maka shehul hadis ne, kai ka zo ka tabbatar ka kare, kuma yau wai sun zo sun gaisa sun miƙa hannu.
Ana sakin ma juna fuska, ana fara'a, wai ana tare. ‘Yan uwanmu ‘yan ɗariƙu, ya kira Shehu Ahmadu Tijjani ya ce mai mushi a cikin karatuttukan shi, haka Shehu Ibrahim Nyass, haka haka haka. Abinda suka suwa suka fita kama da fiƙo ma ba su ba, duk ya tattara. Malik ya ce mishi Michael, haka suke ce mishi, duk sun kondemin littafan fiƙo, duk sun yi wannan ba. To wai kuma yau wai gashi can shi kuma ya je, shi ma an gaisa, an haɗa hannu an gaisa, wai ana tare. An gane wayannan su ne wanda aka sa cikin lissafi ai. Ko musulmai ne, kana Kadiriya ne ko kana Tijjaniya misali ko to shi kuma wancan ya zo ya rusa musulunci ne, saboda an yi taron gamayyar malaman musulunci a Kaduna, shikenan daga nan ya ji tsoro sai ya fita, sai ya je kai musu jafi. Ya san dai in ya je gurin malaman Ahlus sunna ba su karɓe shi ba, amma da yake shi ya mai da su kwakwalwarsu sai hankali ya ba su da tunani, ba su da saiti, kuma kawai ya ɗiba jiki, kuma sun zo sun karɓe shi. An je an zauna, an sa tamfol, an yi waye, an yi waye, an yi bayanai, an yi kaza kaza. Yanzu an zo, shi ne wai ya zo, na ji shi da wani ya mai yana musu kallon me zan ce maka, ya mai da su kwakwalwarsu ma sai a hankali. Wai ai yanzu wai Ahlus sunna sun ɗauko karatuttukan shi wanda ya soki ɗariƙu da wane da wane da maganganun banzan da yake ce, ina farfaɗe ne a cikin karatun shi, wai shi suka sa yanzu suna ji. Sai ce to ai wannan har za ka ɗauko kana sa ya zama hujja? Ya ce ai abin da na yi, abin da ya wai kaman jariri ne lokacin da yake shan nonon uwan shi. Idan jariri na shan nonon uwan shi sai yanka, sai yangara mata ci, ya gantsara mata cizo. Ya ce to bayan ya girma kuma yanzu sai ka zo kana cewa ya taɓa cizon maman shi lokacin da yake shan nono a matsayin aibi a gurin shi? Suka ce a'a, shikenan fa, to kuma an gama. Kaga ya mai da su wawaye fa. Shine har su ma suka tafi suna cewa ai zage-zagen da ya musu ƙuruciya ne, yarinta ne. To yanzu kaga yanzu duk wannan haɗa kan waiwa ake so haɗe ma kai sunna ko? To sunnan nawaye? Na Allah ne. Kuma Allah shi al-azizu ne, mabuwayi ne. Wallahi kar wannan ya baka tsoro. Ai an yi gazwatul azab ko arnan duniya suka haɗu da mana Yahudawa da munafukai, sun ga bayan gaskiya ba su ga bayan gaskiya ba. Saboda haka ba abin da zai ƙara maka sai dai imani da tsayuwa da jajircewa, ba gudu ba ja da baya. Haka ba ne, mutuwa dai ƙwara ɗaya ne tal wallahi. Ko ta yaya zaka mutu, to shikenan mi a ciki. Abin da Allah ya kaddara shi zai tabbata, kai dai ka mutu akan tafarkin sunna. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan daidai. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum warahmatullahi.